Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala alkhairan da ke cikinta Allah ya sada mu da shi. Dukkan abin da muke jin tsoro kuma Allah subhanahu wa ta'ala yi mana maganin abin, Allah ya kare mana, ya kiyaye mana, albarka Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wannan damuna ta mu, Allah shi ƙara mata albarka, Allah ya sace mana kyakkyawan ƙarshe. Kasuwanninmu kuma Allah Ubangiji daɗa buɗe mana su, sa albarka a cikin al'amuranmu baki ɗaya, albarka Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Mu za mu yi amfani da wannan dama mu miƙa godiya ga al'umma da jama'a da 'yan kwamitoci da kuma babban kwamiti da alarammomi game da yadda aka saba gabatar da ainihin karatun Alƙur'ani na musaffa a duk Alhamis ɗin ƙarshen wata, kamar yadda ya gudana daga jiya zuwa yau. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka mu kowa da alkhairi. Duk wanda yi wa Alƙur'ani hidima, shi ma Allah ya hidimta masa. Ko yaya hidima take ta kowace fuska, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ainihin wato hidimta masa. Kuma ceton nan da Alƙur'ani zai yi, Allah muna tawassuli da wannan aikin, Allah ya sanya Alƙur'ani ɗebe mu gaba ɗaya ya tafi da mu zuwa Darul Na'im, Jannatul Firdaus, albarka Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Kuma dukkan damuwoyinmu, Allah muna tawassuli da wannan karatu da ake na ainihin wato littafinka mafi tsarki a ɗakinka mafi tsarki, ya Allah subhanahu wa ta'ala, dukkan damuwoyinmu Allah ka magance mana su. Dukkan buƙatunmu na alkhairin duniya da lahira Allah ka biya. Masu neman waraka na waɗansu lalurai gaba ɗaya, Allah shi warkar da mu, iyaye mana dukkan laluran. Masu buƙatu iri daban-daban, muna addu'a, albarka Alƙur'ani, albarka wannan hidima, Ubangiji Allah ka biya buƙatu. Duk wanda izo nan da wata damuwa a cikin mu, kar ya koma da ita, Allah ka face ka yaye mana ita. Duk wanda ya zo nan da wata buƙata ta alkhairin duniya da lahira, Allah kar mu koma da ita face ka biya mana. Allah subhanahu wata'ala ya ƙara ainihin wato ba mu ƙwarin gwiwa cikin hidima a janibi na Alƙur'ani. Babu wata hidima yanzu da ta wuce ainihin hidima ta Alƙur'ani da hidima ta manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Mu miƙe mu tsaya mu ta yi, su ne suka rage. Sannan kuma wallahi ƴan uwa, mu ci gaba da godiya. Duk lokacin da ka gani wato wani abu wanda baka gane mishi ba, kake ɗaukar sa ni'ima maimakon ni'ima. To da yawa fa ita ainihin ni'ima takan zo da ainihin ni'ima ne. Da yawa ni'ima takan zo da ni'ima. In a ce ni'ima shine akuba ko wani abu wanda zai ainihin damu mutum. In a ce ni'ima shine ni'ima ko kuma ainihin farin ciki na ainihin wato yayewar wata damuwarsa. To da yawa ni'ima tana zuwa da ni'ima. Gashi nan da yawa. Misali yanzu idan mutum, Allah ya sauke, sai an ce mutum ya karye, in aka kai shi wajen maɗori, kallon ciwon zai yi inda in karye ɗin koya zai cafke shi ya riƙe, yana kwaikwita gurin, ina ƙoƙarin gyara shi, kuma wanda ake gyara ina ƙara ne. Ba a cikin akuba yake ba, amma idan aka yi wannan a ƙarshe me zai biyo baya? Waraka. Ita ce ni'ima. Kamar mutum ne bai da lafiya, sai a ce sai an mai allura. In an zo za a kafa mai ƙahon allura, ai azabtuwa ce, ni'ima ce. Amma daga ƙarshe kuma wannan maganin in ya shiga cikinsa sai ya zama waraka. Kamar yadda da kurji zai ja ruwa, a rasa yadda za a yi, sai a je a sa ƙarfe a wuta, a ziga gashi, a ziga ga, sai a zo a tsilla a jiki abu. Kaga da wuta da ƙarfe kuma a cikin jikin mutum za a ɗora, ai akuba ce. Amma a ƙarshe me za a sama? To wallahi wannan rahamar da Allah ya fuskanto mu da ita ta saukan kayayyaki ɗin nan, wallahi mu ci gaba da addu'a, akibar ta zai zame mana alheri. Mu ci gaba da addu'a, wallahi mu ci gaba da addu'a. Mutane suna ta ainihin koke-koke, suna kiraye-kiraye, abinci ya kaza, abinci ya kaza, abinci ya kaza. Haba, kar fa mu manta, mu ne da kanmu lokacin da ni'imar ta same mu muke ihu, muke kuka, muke kira, ake damun mu. Ga malamanmu nan a gaba, shugabanni waɗanda Allah ya kaddaro suke miƙewa, ana damun mu, a yi addu'a Allah ya sauko da Wannan abu Allah i kaza, Allah i kaza. To Allah ya amsa mana, kuma maimakon mu gode masa sai kuma kawai mu riƙa ihu. Ana kayan mu yana ainihin sauka, amma na gwamnati ko na kamfanoni baya sauka. To za mu iya abu ɗaya? Eh? A gwada wannan duk Najeriya, a gwada wannan. A yi sati ɗaya ko sati 2, kowa ice tun da magi ya ƙi sauka, gishiri ya ƙi sauka, mun daina saye. Kowa ya daina saye. Za mu iya? Ai hakan a gani, wallahi dole kamfani me ya isa ba za ku ba ya tsada, mu kayan me ya kasa, ku kuma naku ya ƙi sauka. Wallahi sai an sauƙi. Za mu yi fushi? Mu koma ka gani. A je a haƙura, a daina shan gishiri ko a daina shan magin, a koma, ko ba zai shawo ba. A rinsa wannan abu da a gani. A kawo omo, duka shaguna, 'yan tireda, kamfanoni, manyan diloli duk sun kawo omo sun ajiye, kowa ya ƙi saye. Me yasa ku ƙi saye? Mun ƙi saye ne saboda mu kayan mu da za mu sayar mu saya yana sama, amma yana ƙasa, naku kuma ina sama. To ya za mu? Shi yasa muka haƙura da shi. Ka koma ka gani. Wallahi sai an canza. Sannan idan ka koma abin takaici, abin takaici, mu muke azabtar da junanmu. Wallahi mu muke azabtar da junanmu. Wallahi wata Talata da na shigo kasuwa da ɗan hantsi haka, wallahi da na shigo sai na ce, kai, sabuwar masara ta zo ne? Aka ce, liman, me yasa ka ce? Na ga ainihin buhunan ne sun yawaita. Sai ce, wallahi duk tsohuwa ce. Ce daga ina ce? Daga gidajen mutane. Dan Allah, su waye suke koya kayan? Suwa suke azabtar da junansu? Tun bazara in ka shigo kasuwar, wallahi za ka ɗauka kaka ce. Mata mai buhu 5, mai buhu 10 ta saya ta ajiye, ta ji masara ta kai 80,000, ta kai kaza, ta je ta siya 65 da ne, ta ɓoye don ta azabtar da wa? Eh? Kowa ya ɓoye, gara wanda ya noma ma ya ajiye. Shi wanda ya noma ya ajiye, iya yawansa ya halatta, nashi ne ya noma. Ana gaya wa mutane cikon nan ba daidai ba ne. Duk wani abu na masarufi wanda zai ainihin takura wa ɗan adam, yin cikon sa haramun ne. Har muka ɗan taɗa yin mashari muka fito da abu na ce ka yi cikon fetur ma, fetur ka je wani depot ka ajiye ainihin fetur ɗin, saboda kana jin an ce ga watan 10, watan 11 ya zo, baka san yadda tsarin kasafi zai zo ba, ko gwamnati za ta ce za ta ƙara kuɗin mai ko kaza, ka je ka ɓoye wai don an ƙara farashin yi tsada. Haramun ne ɓoye fetur ko kilin. Kilin ai abu mu'amala ne, ko gishiri ko magi ko manja ko man gyaɗa, dukkan wani abu da kasancewar mu'amalar ɗan adam za ta yi da shi, in ba shi to cikon shi haramun ne. Wani zai ce, to malam ya farko na ce ka sai na duk duniya ka tare kai kaɗai ka yi cikon shi. Zan iya shekara a gida na a miya a gama ban sa barkono ba, amma gishiri ba. Yanzu nake kawo shawara uwa yi mun ci kai a zuciya na ce ai ko ka san haka ba zai yi ba. An gani? Saboda haka wallahi mu tausaya junanmu, mu ci kuma gaba da addu'a ne. Yadda muka yi ta addu'a kayan abincin ya sauka, to shi ma kayan masarufin ya gagari Allah ne? Ba sai mu gode mushi ba, mu ta gaya mushi, Allah ka rugurguzo da kayan masarufi na ainihin wanda ainihin kamfanin suke kawowa muke samun zuwa a cikinsa. Ya mu ci gaba da addu'a. Ai Allah yana mujibun ne qaribun, kuma mujibud da'awa, yana kusa da mu min hablil warid, fiye da igiyar kurmamun rai. Igiyar kurmamun rai, malamai suna karanta mana, tana daga maɗiga. In an haifi yaro, za ka ga ainihin maɗiga tana harba fa fa fa, sai ya yi kwari an kwana biyu tukuna za ka ga tana ƙasa.
Tana ƙasa har wata ran sai a zo a neme ta a rasa. Tana nan tana tsirowa, idan ta zo dokin wuyan shi ne sai ka ji an ce yaro ya fara iya tsaye da wuya. Tana tafiya, tana tafiya, in ta zo kwankwasansa sai a ce ya iya zama. In ta zo gwiwa sai a ce ina rarrafe. Da ta tafi wajen idon sawu sai ka ga ina dabo, yana ta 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 ta, da ta riƙe idon sawu, agarar shi ta zauna, jijiyar ta zauna, sai ya tsinke da wuri. Ita ce kuma hablul warid din wanda idan ka zo guri kana jin tsoro za ka ji yar. To jijiyoyi ne guda biyu na habalai waridai, wato igiyoyin kurmamun rai guda biyu. Idan wannan ta tafi wannan sai ka ji tsiga jikinka ta tashi yar, ka ji tsoro. To Ubangiji ina kusa da kai fiye da wannan igiyar kurmamun nan, kuma ina jin. Allah ka amsa mana, Allah ka sauwaƙa mana. Allah, yadda ka sauwaƙa mana a ainihin kayayyakinmu na abinci, Allah ka sauwaƙa mana a kayan masarufi. Allah ka sauwaƙa mana a kayan masarufi. Yadda ainihin wato muka samu wannan, Allah ya karya dala, ya ɗaukaka naira. Domin in dala ta karye, naira ce sama. Duk wannan tunda duniyar ta koma yanzu jari hujja ce. Yau duk duniya babu wani kuɗi da ake mu'amala da shi na gama gari sai dola. Da ita ma ake kiyaski. Wallahi in dalar nan mu ci gaba da addu'a, mu ta ga Allah, Allah ka karya dala, Allah ka karya dala. In ta karye, makan da aje miliyan 8, in ta karye za ka iya jin ta dawo miliyan 5 ko miliyan 4 ko miliyan 6. Domin da ita ake lissafi. Allah ka dube mu da rahamaka, albarka Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Kuma muna miƙa ta'aziyar mu ga Malam Junaidu daga nan Habawa wanda ya rasa mahaifiyar shi kwanakin baya. Haka nan muna miƙa wa alarma a nan na tashar da'a Malam Suraju ta'aziyya game da rasuwar ɗan uwansa wanda shi ma ya rasa a kwanakin baya can. Muna addu'a Ubangiji gaba ɗaya Allah shi gafarta mana, alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Alhamdulillah الذي وعد من حفظ الأمانة ورعاها أجرا جزيلا، وتعوذ من أضاعها أعد له عذابا وبيلا. حمده سبحانه وتعالى على جزيل نعمه، وأشكره على تتابع إحسانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له القائل: إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله القائل: ائت الأمانة إلى من ائتمنك ولا تخن من خانك. وفي الحديث الآخر: على يد ما أخذت حتى تؤدي. اللهم فصل وسلم على هذا النبي سيدنا محمد الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وعلى آله وأصحابه أجمعين وسلم تسليما كثيرا. الحمد لله رب العالمين. أيها الناس، اتقوا الله واعلموا أن حمل الأمانة ثقيلا. قال تعالى: إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانة إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا. يا عباد الله، عجبا لأمر متولى أمورات كيف غفل ونسوا إن كل ظفر زاد لا محالة، وتزودوا من الدنيا لآخرتكم التقوى، وكونوا كما عين ما أعد الله له من الثواب والعقاب، فكل واحد منا لا يدري لعله يصبح بعد إمسائه أو يمسي بعد إصباحه. وقد قال صلى الله عليه وسلم: كلكم راع ومسؤولة عن رعيته، فما جوابك يا غافل؟ عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم
لعلكم تذكرون. عباد الله، وقوموا إلى.